Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 16. Daren ranar Umar ya shigo gidan a hanzarci da wayarsa a hannu, lokacin ita kaɗai ce a zaune. Da sallama ya shiga da waya a hannunsa. "Umma, albishirinki." "Asad, me ya faru kuma?" "Asad ya kira ni yanzu." Zumbur ta miƙe daga inda ɗin take a kwance. "Ya kira ka? Gaya min wani hali yake ciki, yana lafiya kuwa?" "Lafiyar shi ƙalau Umma, baya ma wannan ƙasar, yana Singapore tare da kuma mahaifiyar Fara. Ashe ita ce ta taimake sa, ta ɗauke sa daga mutanen da ke tsaronsa. Sai dai ya ce wai kar a bari kowa ya sani, sannan kuma kar a faɗa an san ma inda yake." "Alhamdulillahi, Allah na gode ma. Allah shi yi wa wannan mata albarka da ta ɗauke shi daga hannun azzalumai. Dama tun da yana yaronsa tana son sa, tana kuma kare sa idan Mansur ɗin zai dake sa duk lokacin da suka yi faɗa da Fara." "Haka ne Umma, sai dai Asad ya bani mamaki Umma. Na yi masa maganar matarsa Fara, har yake min matsawa akan baya son maganar ta. Ban fahimci abin da yake nufi a yanzu ba." "Dama na san baya son ta aka kulla auren, shikenan ai sai ya sakar musu ya ta daina zaman jiransa." "Ba za a yi haka ba Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Fara fa yarki ce, ba yanda kuma zaki a yanzu. Ka bar maganar, ka ci gaba da bani labarin yaro na Asad." Ya yi murmushi cikin jin daɗi. "Ki bari kawai Umma, baki san irin farin cikin da nake ciki a yanzu ba. Baka kai ni ni da na haife sa ba. Ka gaya min yaushe ne zai dawo." "Ba yanzu zai dawo ba, tunda dai na ji ya ce wai zai turo a je da ke. Sannan kuma har ya ma fara zuwa school a can." Duk mahaifiyar Fara dai ta yi masa wannan. Ni na so ma ki ma ji yanda muryarsa ta canja. Dariya take sosai haɗi da janyo kula abinci ta buɗe. Rabanta da ta ci abinci tun safe kafin ta zo garin. Ta soma ci tana kuma faɗin, "Ai ka san yaro na zaki ne. Allah shi ma Hajiya Rabi'atu albarka." Ya ce amin. Suka ci gaba da firansu cikin kwanciyar hankali. Washe gari kan Fara ta zo gidan ta kuma zauna tana taya ta aikin gidan. Umma sai ɗauke mata kai take yi. Fara kuwa kawaici take tana yi mata aiki saboda ko da ta taso ma ba ta iya komai ba a rayuwarta. Komai yi mata ake yi. Gashi ta zo tana taya ma Umma tana yi mata kuma wulakanci. Ba komai, ita ma uwa ce. Bayan wasu kwanaki ne a ɓoye Umma ke waya da Asad ɗinta. Ba wanda kuma ya sani. Sannan a yanzu kuma ta daina ma jin haushin Fara ɗin. Ta sako saboda yadda Fara ke kula da ita. Tana girmama ta, ga aiki da take mata, girki ma ita ke yi. Bata ma iya ba amma Umma ke gyara mata. Wata rana ma abinci ba zai ciwu ba. Za su dai zubar. Tana mamakin girma irin na Fara a cewa ko girki ma bata iya ba, laifin ubanta ne. Kullum kowace safiya sai Mansur ya zo gidan neman yafiyarta, amma ko kallonsa ba ta yi. Idan ma ya matsa mata takan yi shigewarta ɗaki ta kuma bar shi a tsakar gidan. Anna ma akai akai tana zuwa inda Umma su yi ni suna hira irin ta uwa da ‘yarta. Akwai wata safiya suna kuma dani ne Fara ta dubi mahaifinta kafin ta maida dubanta ga Anna. "Anna, ki gaya ma Abba ina so na je na ga mamana. I'm missing her." "Ba za ki je ba. Ina ji ko aurenki da aka yi sanar mata ai bata zo ba ko?" Ta yi raurau da idanuwanta. "Please Anna, talk to him. Ko na kira ta ma ba ta ɗauka, tana fushi da ni. Ya bar ni na je na ganta." "Kwantar da hankalinki kin ji, zama ki je ai. Ba bai isa ya raba ki da mahaifiyarki ba. Tun da ta bar gidan nan shekara 10 yanzu sau ɗaya ma kika taɓa zuwa gurinta. Ai dole ne ta fushi da ke. Gashi ke kaɗai take da ita a duniyan nan da ta haifa, tun da dai ta yi wani auren bata haihu ba." Ya tashi yana wani faɗin za ta je amma ba yanzu ba. Fara na soma hawaye kan Anna ta ce, "Ki bar shi, za ki je. Ki fara shirin kayan ki kawai, gobe sai ki je." Ta yi tsalle ta runguma Anna ɗin tana dariya. "Thank you grandma." Ta sumbace ta a goshi. Bayan sun gama breakfast ɗin ne ta shirya ta nufi inda Umma da kuma sallama ta ta shiga. Shiru ba amsa ta nufi cikin ɗakinta ta same ta tana haɗa kayanta a ƙaramar trolley. "Umma, ina za ki je haka?" Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Tafiya zan yi." Fara ta zauna tana kallon ta. "Ni ma Umma zan yi tafiya, zan je Singapore gobe." "Singapore kuma? Inda wa?" Umma ta tambaye ta ne tana kallon ta fuskarta da alamar tambaya. "Zan je inda momi na take, Anna kuma ta amince in je amma Abba bai amince min ba." "Ni ma ban amince maki ba." "Me yasa Umma?" "Mahaifiyata ce fa, tana fushi da ni ne sosai saboda na daina zuwa ma na ganta." "Ina so ne ki zauna da ni, ki yi haƙuri ki zauna kar ki tafi." "Amma Umma, Na ga ke ma tafiyar nan zaki fa. Shikenan, na fasa tafiyar. Mu zauna jira Asad, ina yawan mafarki da shi ya kusa dawowa. Jin ta ambaci Asad ya sa ta ji wani irin har take kuma ganin ma ba za ta iya tafiyar ba har ma sai kuma Asad ɗin ya dawo. Shikenan Umma, zan zauna har wani lokaci. Amma ki gaya min kin haƙura za ki bar ni da shi. Umma ta yi shiru tana kallon ta. Yanda ta ɗauko Fara ba haka take ba. Zaman da suka yi da ita ne ta fahimci halayyarta. Sannan ko ba komai ma ita ma ai ‘yarta ce ai. Kin yi shiru Umma, ta katse ta. Allah ya dawo dai da shi lafiya Fara. Asad yayanki ne ai. Ta yi murmushi tana kallon ta. Umma, saura Abba, ki yafe masa. Abba ba shi da wani kwanciyar hankali. Abba na ko bacci baya yi saboda ke da Asad da momi na. Ya daina fita aiki, kullum yana ɗaki, ki yafe masa. Umma ta rufe trolley ɗin bayan ta tashi kuma ta dubi Fara ɗin. An jima za ki raka ni gidan su Umar, ina so na duba mahaifiyarsa da ba ta lafiya. To shikenan Umma. A ƙasar Singapore kam fari ɗan sirdidi mai kyakkyawan jikin da ke kuma lamushe shekaru ba tare da ya nuna ba. Sanye yake cikin jaket da wando baƙaƙe 'yan gidan Hilfiger. Tsaye yake jikin motarsa Ford Mustang yana kuma kallon Mina ta cikin glasses ɗin idon nasa farare sol. Magiya take masa akan ya karɓi soyayyarta. Mamanta a ƙawar maman Fara ce, a school kuma suka fara haɗuwa. Tun lokacin da take a tsaye gurin tana kuma surutunta, komai bai ce da ita ba. Bayan kuma idanun da ya zuba mata, yana so ya gano illarta, ya ga kuma me ta rasa da ya kasa karɓan soyayyarta. Babu wata zuciyar ta ce da shi, domin komai da yake so daga mace tana da shi. Matsalar ɗaya ce, bata da kamun kai. Asad, ta kira sa da wata kuma murya mai wuyar fassaruwa. Ya ɗauke kansa gefe tamkar ma bai ji ta ba, yana kuma kallon agogon hannunsa. We talk later, Mina. Zai shiga mota ta riga ta riƙe hannunsa. What do you mean, Asad? Me ya laifi na dan na ce ina son ka? Me yasa ya kake wulaƙanta ni ne? Na ce za mu yi magana anjima. Idan kuma ba mu haɗu a school ba, zan same ki a gida. You promise? Promise, ya katse ta. Ta gwada kanta tana kuma murmushi. Ya ɗaga mata hannu ya juya ya shiga motarsa. Tana tsaye dai har ya fice kafin ta shiga tata motar. Doguwar tafiya yayi kafin kuma ya ƙaraso gidan flat house mai kuma matuƙar kyau da burgewa. Bayan an buɗe masa gate ɗin ne ya shiga, ya fakin inda kuma ya saba ajiye motarsa. Ya fito yana tafe yana cilla makullan motar yana kuma cafiya har ya ƙarasa falon. Wata baturiya ce mai aikin gidan ya sama tana kuma goge-gogenta. Tana ganin sa ta gaida shi, ya amsa bayan kuma ya zauna da remote a hannunsa. Hajiya Maryam ta shigo jin tsayuwar motar tasa ne, ta sha kwalliya cikin sassaƙar shadda ɗin 'yan Senegal. Jikinta na fitar da wani irin sirtaccen ƙamshi. Tunda ta shigo ne yake kallon ta har ta zo ta kuma zauna. Wannan kyakkyawar bafulatanar mace ba ta tsufa, ga kyakkyawar zuciya da fawwala a al'amuranta ga Ubangiji. Komai na duniya baya gabanta, ya fi kowa sanin kirkinta tun lokacin ma da ta ɗauko shi ta zo da shi nan gidan mijin nata, ta mai da shi tamkar yaron cikinta. Ta ce shi jinin ‘yarta ne Fara. Duk kuma abin da za ta iya yi wa Fara za ta yi mashi. Ba irin gatan da ba ta yi mashi ba. Mota ba irin wacce baya hawa sai idan babu ita a gidan. Yanzu ma maganar da ake ta sanya mijin nata ya nema masa aiki a garin saboda ya ci gaba da zama da ita, ya sauko yana gaida ta. Ta amsa bayan ta zauna tana kallon sa ne, anya Asad, daga school kake kuwa? Me kika gani momi? Na ganka bayan da na saba ganin ka ba, bayan da ka saba dawowa ba. Menene lokacin yanzu? Ya duba time ɗin yana kame kame. Momi, daga school nake fa. Yanzu ma time na tambaye ka ai. 11:30 a.m. Good. Karfe nawa ka saba dawowa gida? 2 p.m. To me ya dawo da kai yanzu? Momi, dama ni fa abu na zo ɗauka yanzu zan kuma fice. Ya tashi ya nufi hanyar ɗakinsa. Ta bisa da kallo tana girgiza kanta, bai jima ba kam ya fito. Tana nan dai inda ya bar ta zaune ɗin, sai na dawo. A dawo lafiya. Ya sa kai ya fice ba tare da ya so ba, saboda gajiya ya dawo. Ga kuma mata da ke damunsa. Ya shiga motar ya fita daga harabar gidan. Wata inuwa ya samu ya yi fakin haɗi da ciro wayarsa ya kira ummansa. Tana ɗauka ta soma magana, yaushe zan zo na ganka Asad, har na ma haɗa kayana fa. Jibi ne Umma. Ina ce ma Umar ya gama komai na tahowar taki? Duk ya gama. Fara fa Umma, kina kula da ita?
Fara kake tambaya ta kuma, Asad? Eh Umma, ba wanda ya miki bayanin komai da ke tsakankaninmu. An yi min wai matarka ce, an yi min mana wai matarka ce, sannan kuma abbanta shine wai yaya na Mansur. What? Ya tashi zaune daga kishingiɗan da yake. Anya Umma, an gaya miki gaskiya kuwa? Ta yaya abbanta zai zama yayanki? Ban fahimce ki ba. Kina nufin ki ce Anna mahaifiyarki ce, ke ce ‘yarta da ta ɓata take gaya mun? Kwarai kuwa, zan ma ƙarya ne? Ni ban san mahaifiyata ba ne, ko ita ce bata san ni ba. Maganar ba ta waya ba ce Umma. Ya tsinke wayar bayan ya fito daga motarsa, kamar wani zautacce haka ya koma. Abban Fara, abban Fara, yes, biri ya yi kama da mai rai. Sunansa Mansur, ɗabi'unsa sak yadda Umma ta bashi labari, baya son umma na, baya son babana, ni ma baya so na. Ni kuma me ya sanya to zan so ‘yarsa? Should I divorce her or what? Yes. Shi kaɗai zai yi ya rama abin da kuma mahaifin nata ya yi masa. Wannan rayuwar da yake a ciki a yanzu ta fi komai daɗi tunda baya neman komai a rayuwa. Ita ce isolated life ɗinsa, baya cikin kunci da baƙin cikin Alhaji Mansur, shi yasa yake son ɗauko ummansa ya dawo da ita nan su zauna kamar yadda Momi ta buƙata. Kenan momin ma bata san umma shine kanwar abba ba. Ya zauna yana dai tuno rayuwarsa tun yana ƙarami, wahalar da ya sha da abban Fara, yanda kuma mahaifinsa ma ya sha wahala da shi har ma mutuwarsa, rayuwarsa da Fara da yanda kuma yake shan duka akan ta gurin Abba, Momi na kare sa. Ya tuna labarin da ummarsa ta bashi na game da Mansur, sai ya tsinci kansa cikin hawaye. Hankacif ya sa ya ɗauki hawayen da ke zubo masa a idanunsa, yana mai tausayin kansa da na ummarsa. Ya girgiza kansa bayan kuma ya tashi ne yake faɗin, "Impossible." Ya shiga motar da sauri ya kuma bar gurin, gida ya nufa. Momi na zaune a falo ta ga shigowar tasa, da sauri ya nufi sashensa. Kayansa ya soma haɗawa, baya jin zai kuma iya ci gaba da zama da mahaifiyar Fara saboda a yadda yake ji yanzu baya son Fara. Very impossible. Motsin Momi ne ya sanya shi juyawa yana kallonta. "What are you doing, Asad?" Ya yi shiru yana kallonta da jajayen idanuwansa. Yadda ta ga idanuwan nasa ne ya tabbatar mata da kuka yayi. Kana haɗa kayanka ne zaka bar gidan saboda na tursasa ma ka koma school or what? Ina zaka je ne? Ya yi saurin girgiza kansa. Zamana da ke kenan akwai takura. Nan ma ya girgiza zamana da kai kenan akwai takura. Nan ma ya girgiza kansa. Then tell me, what is the problem, Asad? Ya yi shiru bayan kuma ya ɗauke kansa daga gare ta. Ta yaya zai iya sanar da ita baya son ‘yar ta Fara bayan saboda ita ta taimaka masa ta kuma ɗauko shi ta kawo shi ƙarƙashin inuwarta? Ya girgiza kansa bayan kuma ya damƙe hannunsa. Jikinta ya sanyi, she is not happy. Yanayin da kuma ta gan shi a ciki. Me ya amfanin fushi a nan don ta mai da shi school? Ta yi masa faɗan da kuma ya fi wannan bai yi ma fushi ba sai yau. What is wrong with him? Ta dube shi ta ce, "Shikenan, you are free to go." Ta juya ta fice, ya bi bayanta da sauri. Don't think na ta yi saurin kuma katse sa. Ka riƙe kalamanka tunda dai bani da matsayin da zaka gaya min damuwarka. Ba na son jin komai daga gare ka saboda bai da wani amfani a yanzu. Momi, har da idan na gaya miki Anna ce mahaifiyar ummana, Abba ne yayan ummana. Cak ta tsaya haɗi da kuma juya tana kallon sa. Fuskar ta da tsananin mamaki. Waye ya gaya maka wannan? A ina ka ji? Umma na ke sanar da ni a yanzu. Ta yi shiru tana tunani kafin ta dube sa. Alhaji Mansur mugun mutum ne, Asad. Ban yi mamakin yadda ya cutar da ni ba tunda dai har ya iya cutar da ƙanwarsa ta jini. Ta soma kuka sosai. Ya raba ni da ‘yata Fara bayan ya raba ni da mahaifata yadda ba zan iya ƙara haihuwa ba. Fara na da shekara 3 a duniya na samu wani ciki, ashe baya so shi a sashensa yaro ɗaya yake so ya haifa a duniya. Baya son fiye da ɗaya saboda wai kar ƙiyayya ta shiga tsakankanin 'ya'yansa. Dalilin haka ne ya kai ni asibiti da zummar za a duba lafiyata ne. Ashe ya haɗa kai da wani likitan suka cire min mahaifa. Shine dalilin da yasa har yanzu ban sake haihuwa ba. Ina son yara, Asad. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari dai mu dakata a nan ɗin, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Da Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina. Bacci.